Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 25. Baki Rafik ya buɗe rai a ɓace, ganin Zafira ya sa shi mayarwa ya rufe. Kallanta ya na 'yan daƙiƙu, kamin ya mai da hankalin shi kan Fauzan, fuskar shi ɗauke da alamun tambaya. Ban sani ba wallahi, ganinta ne tana kuka, na tambaye ta ko me aka yi mata, ta kira sunanka tana ci gaba da kuka. Fauzan ya faɗi cike da damuwa. Ɗaga mishi gira duka biyun Rafik cikin yanayin da ke fasara mishi me hakan yake nufi. Na ɗauka ko da kai take son yin magana shi yasa. Sauke numfashi Rafik yana ɗan rintse idanuwan shi, ya buɗe su a hankali. Dadi, ba ka min haka ba, baka faɗa mata ba, ka ce sai na da za mu magana. Yake faɗi a cikin ran shi, sai dai kaɗan cikin aikin Daɗi. Zai faɗa musu abin da ya san suna son ji ne wasu lokutan, shi kuma ya abin da ya niyya yi. Saboda babu wanda ya isa ya canza mishi ra'ayin shi. Hannu ya kai riƙo na Zafiran da ke cikin na Fauzan, yana janta zuwa cikin falon. Ya kai ta kan kujera ya zaunar, har lokacin kuka take da yake jin shi har bayan zuciyarsa. Kwab ya ɗauko yana zuba mata ruwa ya bata, sai da ta karɓa tukunna ya samu waje ya zauna. Sosai ta sha ruwan tana ajiye kofin akan tebul ɗin da ke kusa da ita. Sannan ta kalli Rafik da idanuwanta da suka rine saboda kukan da bata daina ba har lokacin. Me yasa yaya? Ka faɗa min dalili. Wallahi zan haƙura da shi idan har bai maka ba. Amma ka faɗa min dalili. Ta ƙarasa muryarta na karyewa, wasu hawaye na sake bin fuskarta. Saboda yanayin shi ya nuna cewar ya yi magana da Munif ɗin. Sai dai tana son sanin dalilin da yasa baya son ta da shi. Bai taɓa nuna mata wani hali mara kyau ba. Ta yarda da Rafik da dukkanin rayuwarta. Za ta iya rabuwa da Munif ɗin, ko da shi ne ƙarshen bugawa zuciyarta, in dai har ya faɗa mata dalilin da zai gamsar da ita. Miƙewa tsaye Rafik ya ba Daɗi ba ne ya ma Zafira magana. Munib ne ya sa ta wannan kukan. Ran shi ya yi dubu ya ɓaci. Ya ɗauka ba sai ya roƙi Munib ba, zai bari mata maganar har sai ya fara tukunna. Ya ɗauka hankalin Munib ya kai nan. Me ya ce miki? Munib, me ya ce miki Zafira? Rafik ya faɗi a tsakanin haƙwaran shi saboda yadda ran shi yake a ɓace. Wani Munib ɗin? Me yake faruwa ne wai? Fauzan da ke tsaye yana kallon su ya faɗi. Wani irin kallo Rafik ya watsa mishi da ya sa shi faɗin Allah ya baku haƙuri. Sannan ya fice daga ɗakin gaba ɗaya. Rafik ya mai da hankalin shi kan Zafira. Me ya ce miki? Ya sake maimaitawa. Dan ɗaga kafaɗarta tai tana jan hanci. Kamar ta goge fuskarta tana faɗin baya son maganar komai da ni. Bai ce min komai ba. Sai Rafik ya tsuguna a gabanta ya riƙo hannuwanta. Na yi magana da Munib ɗazu. Kina ji na? Akwai abin da yake faruwa. Dadi ya aike ni China. Gobe idan Allah ya kai mu zan tafi. Ki ba Munib sararin da yake buƙata har sai na dawo. Zan yi magana da Daɗi. Ki daina kuka. Komai zai tafi daidai. Shi kanshi magana kawai yake ba dan ya san abin da yake faɗa ba. Gaskiya yake son ya faɗa mata ba tare da ya faɗa mata asalin gaskiyar ba. A lokaci ɗaya bai kuma san yadda zai yi hakan ba. Ina son ki da Munib. Kar wani abu ya faɗa miki akasin hakan. Ina son ki da Munib. Kai take ɗaga mishi, hawayen da baya son gani yana sake zubo mata. Ta wani fannin ta ɗan samu nutsuwa, jin Rafik ɗin yana son ta da Munib. Ta fannin da ya fi ɗayan girma kuma cike yake da tsoron me yake faruwa ɗin. Amma ta yarda da Rafik, ta yarda cewar zai gyara komai kamar da yadda ya faɗa. Za ka yi magana da Daɗi? Za ka faɗa mashi? Kai ya ɗaga mata. Yana son ta ga yadda zai iya komai don farin cikinta. Ƙila hakan ta gani ya sa ta goge fuskarta da ɗaya hannun nata tana miƙewa. Shi ma tashi yana riƙe da hannunta har lokacin. Tare suka fita ya raka ta har bakin ƙofar ɗakinta. Ya ga ta shiga ta turo ƙofar, tukunna ya juyo yana nufar ɗakin Fauzan. Kwankwasawa ya shiru, hakan ya sa shi turawa da sallama. Fauzan ɗin na zaune akan kujera da remote a hannun shi. Ganin shigowar Rafik ɗin ya sa shi danna remote ɗin yana ƙure magana TV da ta cika ɗakin baki ɗaya, tana ƙara ma Rafik ɗin ciwon kan da yake fama da shi. Bai ce komai ba, ya zagaya yana kashe switch ɗin kayan kallon gaba ɗaya. Kallo nake, Fauzan ya faɗi yana ƙin kallon Rafik ɗin. Aure Daɗi yake son ya ma Zafira. Ba shi ba ne babban tashin hankali na Fauzan. Tana soyayya da Munib. Girgiza mishi kai Fauzan yake tun da ya buɗe baki yana magana har ya kai ƙarshe. Kallon shi yake kamar wani bakon abu ya fito daga fuskar shi da bai san da shi ba. Bai bani dariya ba ko kaɗan yaya. Fauzan ya faɗi yana sake girgiza kai. Saboda ba wasa ba ne. Shiru Fauzan ya yana jin yadda hanjinsa suke kullewa waje ɗaya saboda tashin hankali.
Numfashi yake ja yana jin yadda wucewarsa ta soma mishi wahala saboda ransa a ɓace yake. Ba kuma na wannan lokacin ba ne ba. Yana ƙara haɗowa ne da wasu na baya suna mishi taron dangi. Sai yaushe ne rayuwarsa za ta zama sama da tsanin takawa wajen nasarar Dadi? Sai yaushe ne zai daina musu haka? Yaushe zai fahimci su ma suna da buƙata tasu ta kansu kamar shi? Kanshi ne ya soma ɗaukar zafi, kamin ya ji kamar ana gobara a cikin makoshin shi da take ƙara sa har zuwa cikin ƙirjin shi tana tsayawa. Wani irin jan numfashi yake kamar zai shiɗe. Da gudu Rafik ya ƙarasa inda yake. Shi yasa baya son faɗa mishi wani abu da zai ɓata mishi rai. Yanzu asamarsa sai ta tashi. Inhaler ɗin shi ya lalubo ya saka mishi a hannu, shi kuma ya kai baki yana danna ta. Fauzan, dan Allah ka kwantar da hankalinka. In ba so kake zuciyata ta buga ba yau. Shi yasa bana son faɗa maka. Ya kuke so in yi? Ya ƙarasa yana riƙo Fauzan ɗin haɗi da ɗaga shi ya ja shi zuwa inda gadon shi yake kwantar da shi. Har lokacin bai gama dawowa daidai ba. Dan gefen gadon ya zauna yana dafa da kanshi da yake sarawa. Ko tunani ya kasa yi. Wani amai yake ji saboda rashin nutsuwa. Bai fita daga ɗakin ba sai da Fauzan ya samu bacci. Shi ma wayoyinsa kawai ya je ɗakin shi ya ɗauko ya dawo ɗakin Fauzan ɗin, a nan ya kwanta. Don ko zai samu bacci sai da sanin ko wani abu zai samu Fauzan ɗin a cikin daren zai iya sani. Yana kusa da shi. Shi da Arub ne kaɗai suke asthmatic, saboda Nuru na da shi. Amma ya manta lokaci na ƙarshe da ya tasar mata. Amma su ko yaran su ya ɓaci za su iya samun matsala, musamman Fauzan. Nan ba Munib ya lalubo yana tura mishi saƙo. Idan ta sake kuka akan ka zan manta abokantaka da ke tsakaninmu. Shi ma ya dawo mishi da amsa. Idan ba kai wani abu ba, hawayenta za su zubo a sanadiyar hakan Rafik. Zuciyarta na da muhimmanci a wajena, tarwatsewarta na hannunka. Jefar da waya yayi, ba don kujerar da ta faɗa kai ba da ta fashe. Banda ciwon kai babu abin da saƙon Munib ya ƙara mishi. Kwanciya ya rufe idanuwan shi yana neman gafarar Ubangiji, saboda akwai samun sauƙi a cikin hakan. Akwai ƙananan zunuban da kake tara ba tare da saninka ba. In Allah ya yafe maka su, hakan zai iya zama sanadin samun sauƙinka. Haka ya ci gaba da yi har bacci ya ɗauke shi. Washe gari san bai zauna ba. Tunda ya duba Zafira ya ga lafiyar ta ƙalau ya fita. Saboda akwai kayan abincin da za su rarraba gidajen matan da suka rasa mazajensu na ƙananan hukumomi da ke nan garin Abuja ƙarƙashin foundation ɗin Nuri. Dadi ya ce yana buƙatar 'yan jarida su gan shi a wajen, tunda shi ba zai samu zuwa ba. Gaba ɗaya zuciyarsa ba ta mishi daɗi, da masu ɗaukar hotunan za su zuƙo fuskar shi. Ƙilan da mutane da yawa sun fahimci akwai rashin jin daɗi cike a ƙasan murmushin shi. Yana raba wa mabukata abinci, yana kuma shiga asibitoci ya kai taimako da kuɗin aljihunsa, ba tare da sanin kowa ba. Wannan ɗin ma ba wai baya son yi ba ne, ya san dai babu lada a cikinsa. Tunda ba wai ana yi ba ne don Allah, ana yi ne don idon duniya, ana yi ne don neman zaɓe. Yana kuma ɗaya daga cikin yaƙin neman zaɓe, ya kuma tsani duk wani abu da yake da alaƙa da siyasa, duk da kasancewarsa a tsakiyarta. Komai nata bai mishi ba. Suna yi yana fakar idanun mutane yana duba agogon shi. Yana buƙatar zuwa airport kafin ƙarfe 4 na yamma. Don haka 2:30 daidai ya bar komai a hannun wakilin Dadi, ya ja mota sai ya koma cikin garin Abuja. Ran shi na ƙara ɓaci da sallah da ya rasa saboda aikin da babu ladan komai a ciki. Bai shiga gida ba sai kusan 3:15. A gaggauce yake sake watsa ruwa don ma ya haɗa jakarsa ne kamin ya fita. Sallah ya samu yana ɗaukar jakar ya fito. Fauzan ya samu a falo yana jiran shi. Nurufa, ya tambaya. Ta hau sama. Fauzan ɗin ya bashi amsa yana duban agogo. Yaya za mu makara fa? Na sani, ya faɗi yana miƙa Fauzan ɗin jakarsa. Da gudu ya nufi ƙafar benen yana haɗa bibbiyu lokaci ɗaya. Nuri! Ya ƙwala mata kira tun kamin ya ƙarasa. Sai ta fito cikin hanzari. Rafik da ke mai da numfashi ya ƙarasa yana sumbatar kuncinta. Na tafi, za mu yi waya. Ya ƙarasa yana juyawa. Allah ya tsare Rafik, ka kula sosai. Insha Allah, ya amsa yana sauka da gudu, ya fita zuwa inda Fauzan yake jiransa. Shiga mota suka yi su duka biyun, Fauzan ya ja zuwa airport. Babu mai magana a cikinsu, har sai da suka ƙarasa. Rafik ya ɗauki jakarsa zai fita, tukunna ya kalli Fauzan ɗin. Ka kula da ita don Allah, ka kula da kanka kuma. Kai Fauzan ya jinjina mishi. Insha Allah, kai ma ka kula da kanka. Ba tare da ya amsa ba ya fice daga motar. Yana jin kamar akwai kuskure a tafiyar tashi. Kamar wani abin zai iya faruwa kamin ya dawo. Sai dai ya danne muryar da ke mishi wannan raɗar. Da tunanin ba wannan karan ba ne yake jin kamar idan ya bar su Dadi zai musu wani abin kamin ya dawo. A masallacin cikin airport ɗin ya sallar la'asar, tukunna ya dawo ya zauna. Yana danna wayar shi don ya ga ko ƙarfe nawa ne, daidai lokacin da test ɗin Nadir ya shigo mai. Yaya, na ji ciwo a kafaɗa, jiya aka min surgery. Wani ya mutsi Rafik ya ji da bai san yadda zai misalta ba.
Yana da tabbacin an faɗa ma Dadi, saboda babu yadda za a yi abu babba haka ya samu Nadir, makarantarsa ba su kira Dadi ba. Cikin kanshi yake ƙirga kwanakin da ya ɗauka ba su magana da Nadir ɗin ba. Dan kar ya taso cikin takurar da suka taso ya tsaye, sai da Dadi ya fitar da shi Ingila bayan ya gama firamare. Ba ma ya zuwa gida sai ƙarshen shekara. Yana kuma yin wasan ƙwallon hoki ne, makarantar na ji da shi. Don sun ce akwai alamar nasara a tare da shi kan wasan. Hannun shi na rawa yake ƙoƙarin kiran lambar Nadir ɗin. Bugu biyu ya ɗaga, muryar shi can ƙasa. "Nadir, yaya zan ci gaba da wasa nan da sati 3," Nadir ya faɗa cikin harshen Turanci. "Hausa Nadir." Dariya ya daga ɗaya ɓangaren, hakan na sa Rafik ɗin samun ‘yar nutsuwa. "Ya jikinka?" "Na ji sauƙi, za ka zo ka gani? Dadi ya ce yana busy, ba zai samu zuwa ba. Ina missing ɗinku sosai," Nadir ya faɗi. Kai Rafik ya ɗaga kamar yana ganin shi, kamin ya ce, "Zan je China ne yanzu. Amma zan yi ƙoƙarin in gama abin da zan yi a kan lokaci. Insha Allahu, sai in zo in ganka." "Ok, zan jira. Dakto ya shigo, mu yi magana an jima. Love you." "Love you more. Ka kula sosai," Rafik ya faɗi yana sauke wayar daga kunnen shi. Jiya yake kamar ya tsuntsuwa ya je ya ga Nadir ɗin. Amma koma menene zai yi sauri ya gama ya wuce Ingila don ya ga Nadir ɗin. Ya san yana samun duk kulawa da yake buƙata, amma ba sa son shi kamar yadda yake son shi. In yana wajen hankalin shi zai fi kwanciya. Zafira. Wayarta ta ɗauka da niyyar fita daga ɗakin. Jikin da sanye da riga da zani na atamfa. Saƙonni ne har huɗu. Ganin Munib ne ya sa zuciyarta matsewa a ƙirjinta. Kan madubi ta aje wayar. Ba za ta ma buɗe ba ballantana ya sake dagula mata lissafi da safen nan. Ɗazu Rafik ya roƙe ta da kar ta sa damuwa a ranta, ta bar komai a hannun shi sai ya dawo. Ta kuma yi mishi alƙawarin za ta yi iyaka ƙoƙarinta. Ba za ta karya alƙawarinta ba. Ficewa ta zuwa babban falon gidan. Ta samu Arub ita kaɗai tana zaune akan kujera da plate ɗin soyayyen dankali da wainar ƙwai a hannunta, da cokali mai yatsu a ciki. Amma gaba ɗaya hankalinta na ga Indian film ɗin da take kallo. Girgiza kai Zafira tai tana wucewa kicin ɗin ita ma. Ba wai don tana jin yunwa ba, sai don jikinta na buƙatar wani abu. A nan kicin ɗin ta haɗa ruwan shayi. Ta kukkurɓa tana ɗan cin dankalin cikin sauri, kamun Nura ta zo ta ganta tana cin abinci a tsaye. Bata iya shanye shayin ba, don haka ta cika kofin da ruwa ta zubar, ta ajiye ta fito daga kicin ɗin. Bata zauna falon ba ta wuce ɓangaren Dadi don ta gaishe da shi. Ta ƙwanƙwasa sai da ya bata izinin shiga tukunna ta tura ɗakin da sallama da ya amsa da fara'arsa. "Ina kwana Dadi?" "Zafira, kamar kin san ina neman ki," Dadi ya faɗi maimakon ya amsa gaisuwar. Ƙarasawa ta cikin falon tana zama a ƙasa gefen ƙafafun shi. "Na ce bari in zo in gaishe ka ne Dadi," ta faɗi cikin muryarta mai sanyi. "Jarabawa an kusa ko?" "Nan da sati 2 insha Allah Dadi," ta amsa da jin daɗi a muryarta. Dan ji take kamar wani nauyi za ta sauke. Jinjina kai yana gyara zamansa. A natse ce, "Kin san komai da nake yi a kanku, don shi ne fi dacewa nake yi ko?" Cike da rashin fahimta ta ce, "Na sani. Da yawan lokuta kuna ganin kamar ina takura ku ne. Kuna ganin kamar bana jin ra'ayinku ne nake yanke muku hukunci. Yayanku na ganin farin cikinku ba shi da muhimmanci a wajena." Wani abu ne ya tsaya Zafira a makoshi. Haka kawai ba ta son yadda muryar Dadi take. "Ba haka ba ne Dadi, ba haka muke gani ba," ta amsa da sauri. Kai Dadi ya girgiza mata yana ci gaba da magana. "Ba takura miki nake akan wannan ba. Ina son ki sani yana da matuƙar muhimmanci ne a wajena. Zan rasa abu da yawa idan baki amince ba. A karo na farko ina roƙonki da ki amince Zafira." Idanuwanta cike suke tab da hawaye. Ba ta san menene Dadi yake son ta amince a kai ba. Sai dai ba ta son yadda yake roƙonta kamar bai isa da ita ba. Yayin da yake tausasa murya kamar ba ita ce ‘yar shi ba, abin yana mata wani iri. Muryar tana rawa ta ce, "Ka daina dan Allah. Ko menene na amince Dadi. Kana da ikon zartar da hukuncin da bai saba addini ba a kaina." Numfashi mai nauyi Daɗin ya sauke. "Ina son ki auri ɗan gidan Alhaji Yusuf Maduba ne." Ta kai mintuna 2 magana tashi na yawo a kanta kamin ta samu wajen zama a kwakwalwarta. Ma'anar kalaman shi na zama mata daram a zuciya. Cikin tashin hankali ta ɗago idanuwanta tana ware su akan Dadi. "Aurenki da shi na da muhimmanci a wajena. Kar ki ce a'a Zafira, na riga na amsa musu." Kai kawai ta iya ɗaga mishi saboda jikinta ya yi sanyi. Ba ta jin ƙarfi ko da na yin magana ne. Tana jin kanta kamar an kwashe duk wani abu mai muhimmanci a ciki. Zuciyarta ta yi wani irin fili kamar an share. "Allah ya miki albarka. Na gode," Dadi ya ƙarasa da alamar jin daɗi a muryarsa. Sai da ta dafa ƙafafun Dadi tukuna ta iya miƙewa. Rintse idanuwanta take tana buɗe su cikin sauri don dishi-dishi take gani. Kamun ta samu ta gane hanyar fita daga ɗakin shi.
Ɗakin Arub ne na farko a ɓangaren su, kamun nata, don haka nan ta faɗa kawai. Numfashi take ja tana mayarwa, tana jin kamar zuciyarta za ta fito waje saboda tashin hankalin da take ji. Ta ɗauka jiya ne ƙarshen tashin hankalin da za ta sani a rayuwarta. Sai yanzu ta san jiya bata ji komai ba, saboda hawayenta sun zuba. Yanzu kuma neman su take amma shiru. Kuka take so ta rusa mai sauti ta kasa. Asali ma ta rasa yadda aka yi ta amsa ma Dadi. Bata san me yasa ta amsa mishi ba. Dan a yanzu ji take kamar ana zare mata rai saboda tashin hankali. Ba ta jin za ta kai ranar da za ta auri ko ma wane ne Dadi yake son haɗa ta da shi a yanayin da take ji yanzu. Ina ma za ta kai soyayyar Munib? Munib, ta furta can ƙasan makoshi. Me za ta faɗa masa? Ta ina ma za ta faɗa mishi ko kaɗan ba ta yi wani ƙoƙari wajen cika burinsu ba. Na minti ɗaya bakinta bai yi rawa wajen amincewa da auren wani shi ba. Ji ta an turo ƙofar ɗakin, ba ta jiyo ba. Zab, lafiya? Arub ta buƙata tana zama kusa da Zafira. Cikin idanuwa ta kalli Arub haɗi da girgiza mata kai. Ba ta tunanin wani abu zai sake lafiya a tare da ita, komai ciwo yake mata. Dadi zai aura min wani Arub, da bakina na amsa zan auri wani. Idanuwan Arub da take jin sun ciko da hawaye ta ware su akan Zafira cikin tashin hankali. A'a dan Allah, kar haka ta faru. Kar Dadi yayi haka. Arub ta karasa tana kwanta a jikin Zafira, haɗi da fashewa da wani irin kuka. Riƙe ta kawai Zafira tai tana jin yadda take mata kukan da ita ta kasa. Abu ɗaya ne take ji a yanzu, Munib take son gani. Tana son ganin Munib a yau ɗin nan, a yanzu ba sai an jima ba. Ina son ganin shi yanzu Arub, ta faɗi muryarta a bushe. Dagowa Arub ta goge fuskarta da ta soma kumbura. Ta tashi ta ɗauko wayarta tana miƙa ma Zafira, wani kukan na ƙwace mata. Ya ma za a yi Dadi ya yi haka? Wa ya ce mishi ana tarwatsa soyayya irin wannan? Wa ya faɗa mishi ana maso haka? Ta san ya san menene so akan Nuri. Me yasa ba zai bar Zafira da Munib ba? Tek Zafira ta tura Munib. Ka zo gidanmu yanzu, don Allah ka zo. Komai zai iya faruwa idan baka zo ba. Zafira ta aika mishi tana ajiye wayar a gefe. Arub kuma ta sake kwanciya a jikinta tana ci gaba da kukan da take. Za ki faɗa ma Nuri, ki faɗa mata ta yi mishi magana. Ɗan murmushi Zafira ta da ba shi da alaƙa da nishaɗi. Kin taɓa ganin yayi abin da bata sani ba? Arub ta girgiza kai. Wannan karan kaɗai ya kamata Nuri ta zaɓe mu akan Dadi. Zafira dai bata ce komai ba, tana jin idan ta ga Munib ciwon da take ji zai rage. Haka take ta faɗa ma kanta. Yayin da take jin duniya na ruguje mata daga ciki, zai daidaita idan ya zo. In ta gan shi komai zai yi sauƙi. Shi yasa ya tura yaya China? Abin da Dadi yake so ya kenan? Bari in kira yayin ya dawo. Arub ta faɗi tana kai hannu za ta ɗauki wayarta da ke gefen Zafira. Da sauri Zafira ta riga ta ɗauka. Kar ki ɗaga mishi hankali, komai zai jagule idan ya zo. Kuma ba zai hana Dadi yin abin da ya niyya ba. Kar ki kira shi Arub. Na roƙe ki kar ki kira shi. Meƙewa Arub ta koma kan gado ta ci gaba da kuka. Dan ta san abin da ya faru da Zafira shine zai faru da ita nan gaba. Dadi ba zai taɓa bari sai abin da suke so ba. San kanshi ba zai bar su zaman lafiya ba. Ina ƙofar gidanku. Text ɗin Munib ya shigo. Wani irin matsewa zuciyar Zafira ta yi. Arub yana ƙofar gida. Sakowa ta daga kan gadon tana goge fuskarta. Muryarta a dakushe ta ce ki zagaya ta ɓangaren baƙi. Bari in je in shigo da shi ta baya. Kai Zafira ta jinjina mata tana miƙewa. Arub kuma ta fice daga ɗakin. Hijab ɗin Arub na sallah ta zinduma tana ficewa ta nufi ɓangaren baƙin. Ai kuwa gaskiya Arub ne. Dan Hausawa suna cewa saniyar gaba ce makwafin 'yan baya. Abokan hira. Anya zuwan Munib gidan kuwa zai haifar da ɗa mai ido? Kar ku manta, Dadi fa yana nan har yanzu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.